Sai kuma ka samu wasu su kuma sun fito, su ne 'yan interfaith. To su kuma 'yan interfaith fa, su gaba ɗaya ba sa son a yi magana kafiri, gaba ɗaya ba sa son a yi magana azzalimi. Su gaba ɗaya abin da suke so kullum za a yi magana ko peace, peace. Saboda haka sun yaudari Khalid Yasin, sun je sun gayyato shi cikin azumin nan. Wallahi jama'a, I was taken by surprise. Wallahi ban sani ba, ba duk abin da nake sai na je wurin. A National Mosque aka a Abuja, sidin yana nan, na samo shi a cikin watan July ɗin nan, cikin azumi suka je suka gayyato shi. Wai aka zo aka yi wai peace, menene, coexistence, aka yi hayaniyar banza wai between Christians and Muslims, wai zaman lafiya tsakanin Musulmi da Kiristoci. Duk sun bata mishi lokaci. Maganganun da ya zo ya ta yi, su kansu abin bai shiga jikinsu ba. Saboda me? Saboda wa'azin gaba ɗaya bai yi alaƙa da abin da yake faruwa a Najeriya ba. A Najeriya babu matsala na ɗaya dai tsakanin Kiristoci da Musulmi. Ina son ku san wannan. Sai dai ana ta ƙoƙarin a ce akwai matsala ne, amma ƙarya ne, babu matsala. A yi ƙoƙari dai a faɗa mana menene matsala. Amma tsakanin Kiristoci dai da Musulmi to babu matsala, amma ana ƙoƙarin a kawo matsala, amma a gaya mana ita gaskiyar matsala an ƙi. To duk wani mai wa'azi da za a kira na cikin gida ko na waje ko, wallahi tallahi za a ɓannata resources. To su 'yan interfaith su gaba ɗaya so suke kullum aka zo wa'azi kawai a maganar zaman lafiya tsakanin Kiristoci da Musulmi. Don haka a cikin Alkur'ani sun ƙi "Qul ya ayyuhal kafirun". Ina son kusan wannan. Sun ƙi "Lam yakunin lazina kafaru". Sun ƙi suratul Ali Imran, Ali Imran, Nisa, Ma'ida, Anfal, Tauba. Waɗannan surori yan interfaith sun ƙi jininsu. Ba sa so a yi magana, ba sa so a ce kafirai ko kaɗan, ba sa so a ce Ahlul kitabi kafirai. Lam yakunin lazina kafaru min Ahlul kitabi wal mushrikina munfakkina. To ba sa so a kawo wannan, sai dai kullum a ce zaman lafiya. To kun ji na ɗaya. Na biyu, aikin da suke yi from the national level, gwamnatoci suke wa. Don haka duk jihar da 'yan interfaith suka je, gwamnan jiha zai sauke su, ya ba su motoci da kuɗaɗe. From the international level kuma su ne ƙasashen America aiki ne. So da haka duk inda suka shiga a duniya, masauki za ba su, kuɗaɗe za ba su, kyaututtuka za a ba su, sannan da lambobin girmamawa. Amma wallahi mayaudara ne bismiddin. To kun ga dole ne inda gaske salafiyanci muke ko mu gane waɗannan suna daga cikin waɗanda sai an yaƙe su. Domin wani irin musulunci ne za ka yi in dai na Ƙur'ani da sunna ne a ce babu magana Kiristoci da Yahudawa? Wanne irin musulunci ne za ka yi a ce waɗannan masu mulki da ke zalunci babu magana a kansu? Don na son ku gane wannan sharri.